السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna ma Allah godiya da ya maido mu wannan lokaci mai tarin albarka, wanda mun zo mu ba da sallar Juma'a ne, amma kafin lokacin, to mukan yi amfani da wannan dama don isar da saƙonni na musulunci. Alhamdulillah, kamar da aka saba kowane lokaci, akan ɗauko matsaloli daban-daban a diba su a tattauna domin ƙara fahimtarwa da fahimtar juna baki ɗaya. Yau, insha Allah tabaraka wa ta'ala, sakamakon tambaya da ake ta yi, da ina jin ko satin da ya gabata, ɗan uwa Malam Siraj Dalhatu Imam shi ya gabatar da ba a nan. Lalle an tambaye shi cewa ya yi magana akan sha'anin zakka. Kuma ma bayan nan da yawa an ta nema, domin mutane suna da ragaba su ƙara ji sha'anin zakka. To wannan kuma dama shine abinda muradin mutane ke son su fahimta da addini. To lalle ya zama wajibi ga waɗanda suke ɗauka wannan mas'uliyar su yi bakin ƙoƙarinsu don su ga sun sauke wajibi. To shi yasa diba da wannan zan yi magana akan ita zakkai a yau. A da ina tunanin kamar ma dai ba ni ba ne, to ashe lokacin yayi. Shi ɗan uwa Malam Siraj Dalhatu Imam ya tafi can domin akwai kewa da muka samu, wadda kuma ita kewai kewa ce irin ta kaman iyaye da amarya za su rabu da ita suna ta kewa, to amma kuma ci gaba ne. To mun samu kewan malam ɗan uwa Malam Ahmad Saulawa, wanda shi kuma yanzu an naɗa shi ko za a naɗa shi imam ne a wancan masallaci na Tudun Yan Lihidda wanda ya tunkari Malali. To shi ɗan uwa Malam Siraja ya tafi can domin ya gabatar da huɗuba. Yau ake naɗa shi matsayin imam a can na wani masallaci, wanda lalle masallacin munazzama ta Katsina Local Government ta yi ƙoƙari, wanda tun farko da ni da sauran 'yan uwa an yi tashi faɗi aka ƙwato masallacin, tunda da har wasu sun ƙwace shi, 'yan ɓangaren Izalar Jos. Wata mata ta bada shi, ana nan ana nan. To kun san wani lokaci sai mu ɗan yi sake, ai kama ana kula da abu a kula da suka ga wannan ɗan damai. To cikin mata, ita matar 'ya'yanta akwai mai fahimtai waccan tahiyai, sai kawai ya jawo su kingin kaɗan a hijacking ne shi. To cikin ikon Allah muka je can, muka je can, aka je wajen mai martaba, duk da wasu suna da ra'ayin su ba su waɗanda ke gewaye da mai martaba, ba amma Allah ya taimake mu ci kuma aka samu wanda ya fahimci abin da ya sa baki dandanan sai aka ce ba ku da gaskiya, ku tashi ku bar masu wurin su. Da za a ce ana ta kamsu salawatu dandanan in gaya ma malam, su da yake posting suke, masallatan ma sai aka yi posting ɗinsu daga wani wuri don a cika wurin. Aka ce da wane da wane da wane, masallatansu na cikin gari an wajabta ma sallah wuri kaza don a cika wurin kawai. To Allah ya sa aka an so wurin, dama wani arama na shi ke karatu gehen wurin. Aka samu aka ɗan sassai hilaye aka halhaɗa shi ne aka tada masallacin. Yanzu za a riƙa juma'a, wanda kuma dama mutanen wurin suna da buƙatar, domin wani lokaci suna koken su ba barikin soja ba, kuma in sun nan duk an sa ƙofar guga in kamar yanzu an tare, saboda haka sai sun ta kuce-kuce da nisa su wona.
To alhamdulillahi, shine za a buɗe. To kaga wannan ci gaba ne, duk da mun yi kewarsa, to amma ci gaba ne. A sha'anin zakka, 'yan uwa, ita zakka kamar da kowa ya sani, wato farilla ce ko kuma wani rukuni ne daga cikin arkanin Islam, wato shika-shikan musulunci, wanda an san cewa ita wajibi ce. Duk da wajibcinta yana tabbata tare da samun ikon yi. Tare da samun ikon yi, wanda ita zakkan nan ta kasu gida uku. Cikin damina na yi magana akan sha'anin zakatul harf, wato ta hatsi, wanda kuma yanzu abinda ake neman a ƙara bayani kan shi shine zakka da ake kira zakatul ain, wato zakka ta kuɗi. To alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, ita zakka ta kuɗi sharuɗanta da tabbatarta suna tabbata da sharuɗa guda uku. Wato tana tabbata, sharaɗi na farko ya zama an samu nisaban kamila. Nisabin zakai ya kai nisabi daidai adadin da shari'a ta ce a yi zakka. Idan bai kai ba, to ba za a yi zakka ba. To menene nisab na zakka ta kuɗi? Shine 20 dinara, wato sai kuɗi sun kai dinari 20. Idan kuma dirhami ne na fidda, to shi kuma sai ya kai mi'ata dirhamin, wato sai ya kai dirhami 200. Waɗannan su ne ke isa da kuɗaɗe da musulunci ya tabbatar. Allah subhanahu wata'ala na cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah ulaika lahum azabun alim. Yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata. Adh-dhahaba shine zinarin, al-fidda shine ainihin dirhamin. Kun ga waɗannan su ne kuɗaɗen musulunci, ana iya hiddawa kowane daga kowane. Idan wannan ya rabi, wannan ya ba da rabin nisabi, to ana iya haɗa su duka sai a fidda da gare su. To wannan shine nisabi, wato sai an sami nisabi kamila. Ba inda zai kasance ba ni ina da dinari 10, kai kana da 10, in an haɗa nawa kenan? 20. A kowa zakka ba ta hau kan shi ba. Sai inda ko da kasuwanci ne muke da abin kasuwancin da kuɗaɗenmu, ni na mallaki 20, kai ka mallaki 20, to sannan sai mu hidda. Ba a taho mu gama, ni ina da kaza, kai kana da kaza. A'a, kowa gashin kanshi. Wato shine mulkan kamila, sharaɗi na biyu kenan. Nisaban kamilan, mulkan kamilan, sannan sai haulan kamilan. Sharaɗi na uku, sai kuɗin zakka sun shekara tam, wato haul. In an ce haul, to ana nihin lokacin da aka mallaki abin ya gewayo. Wannan su ne ainihin sharuɗa na zakka, sai sun tabbata, ya zama ya kai nisabi. To alhamdulillahi, haka ita zakkai tana da wasu abubuwa nata ga waɗanda take wajaba a kansu. Ta wajaba a kan wanda yake a mutum musulmi, ɗa ba bawa ba, domin zakka ba ta halitta ga wanda ba musulmi ba. Zakka ba ta halitta ba ga bawa, komin kuɗin shi. Ya ai shi bawan da shi da kuɗin duk dukiyan mai shi ne. Yaya dukiya za ta hidda dukiya? Sai dai an yanta shi. Saboda haka bawa da shi da abin da ya mallaka duk kallon dukiya ake musu ga shi ubangidan nashi. Saboda haka sai bawa baya zakka. Sannan amma ƙaramin yaro na yi, mahaukaci na yi, to waɗannan duk ana magana da waliyansu. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku yi kasuwanci da dukiyoyin waɗanda aka ba ku wasici, kada zakka ta cire su.
Saboda haka ita zakka ba ruwanta da ƙaramin yaro, ba ruwanta da mahaukaci, ma dama akwai dukiya. To daɗa ballantana a ce baligi, ballantana a ce mai hankali, waɗannan duka ta zama wajibi a kansu. Sannan yana daga wata mulahaza da nake son in ƙara yi wajen sha'anin hitar da zakka, kuma wannan magana ta yi daidai domin yanzu muna cikin lokacin da idan ka fitar da sadaka yanzu, to kana da wata falala ta musamman, kasancewar kwanaki ne na Ramadana. An san sadakar wannan lokacin linkin ladarta ya sha bamban da wanda ba lokacin ba. Masu fitar da zakka, har yanzu ina ganin wasu mutane ba su bari ba, domin kana iya zaunawa da mutum shekara fiye da 10, ga dukiya yana juyawa, ba ka taɓa jin ya ce ga zakka kuɗi ba. Idan wayau sai ya fitar da zakka kuɗin, sai ya je ya sai gero ya kama raba mutane, ko masara, ko shinkafa, ko sukari. Kuɗin zakkan mutane ne. Shi Allah cewa ya ka ba da kuɗi. Noma kai za ka ba da masara ko gero? Ai wannan daban. Wa atu haqqahu yawma hasadi, ko? Eh, shi wannan wanda ya yi noma aka ce ya zo da haƙƙin zakka ranar da ya girbi. To kai baka noma masara baka abu na, amma ga kana tarabo. Ko wani ma dan wanda ya yi wannan keta sai ya sai butoci da tabarmi sai a kai masallaci, ko ya je ya ma masallacin fenti da kuɗaɗen mutane. Wai keta ce kai ya ba da a ci. To Allah ta yi ka ba da kuɗi, kuɗi aka ce ka ba da, kuɗi ka nema suka kai adadin zakka. In dai kai mumini ne na gaskiya, ka hidda kuɗin nan ko nawa ne ka ba bayin Allah. In ka ba shi ma ya je ya sai kashi, ina ruwanka? Kai dai hidda haƙƙin Allah. To da yawa mutane na laɓewa wajen wannan abun, sai a kaga mafi yawancin jillin geron da kake gani wasu na rabo, wallahi kuɗaɗen zakkan mutane ne. Wai tunaninsa ai dai abinci za a saya, ai abinci zai saya, ko an dai bashi abinci zai nema, to bari a sai masu. To wannan kayi shishigi, wanda ya wannan yayi shishigi. Ka kirgi kuɗi ka je ka raba abin nan yadda shari'a ta ce ka raba, ka fidda haƙƙin Allah, ka rarraba ma mutane yadda ya kamata. Duk da dai an san cewa ana cewa a ba da da kabri kabri, to wannan ɗin shi yahi. To amma yanzu nan ba na talakawan yayi yawa, talakawan yayi yawa, yayin da kuma ana bisa buƙatar cin abinci. To in akwai cin abinci, kula da rai, to malamai suka ce shi yahi zama a ala a ba da a ci a rayu, dan ai tunanin wanda za a ba ya je ya ja jari misali. Babu laihi kai kashe-kashe yadda ya ga kaso, amma ka tabbatar da ka ba da haƙƙin Allah. To wannan ita ce mulahaza ta ɗaya dan a lura da wannan. Duk wanda ya zo ya hidda kuɗi na zakka ya je ya sayi wani gero ya raba, to wannan hatsin da ka raba, wallahi ka yi kyauta ta taɗawu'i, Allah ya baka ladai, amma ana bin ka kuma wajibi na zakka. Baka cikin wanda suka hidda zakka a wannan lokacin, wannan lokacin zakkarka ba ta yi ba. Ko kuma ka ɗauke zakkai ka tai da ita wani wuri ka raba, ga mabukata nan, sai ka tai wani wuri kurin sai ka rabar da ita, ga mabukata nan gewaye da kai, wannan shi ma bai ba. Kada mutum ya ɗauki zakka akwai buƙatuwa gidan shi kuma ya kai wani wuri, wannan ba ta yi ba. Sannan ita zakka idan mutum ya, da yawa za ka ga mai zakka ana bin shi bashi ko yana bi. Ba akwai wasu sharuɗa da wasu ƙa'idoji da shari'a ta gindaya. Idan ana kai ke bin bashi sai ka zo fitar da zakka, to a sani duk bashin da kake tabbacin za a baka shi, in ka zo lissafi da shi za ka lissafa. Duk bashin da ka san kana bi kuma za ya zo ma, to in ka zo lissafi da shi ko 100,000 nawa ne wanda ake tsammanin za a ba da shi, Ba wanda ka riga ka yanke ƙauna ba shikenan har abada. Yanzu kamar misali waɗanda suke da manyan shaguna, suna ba da, suna retaining, suna ba da abin kaya sari masala. Ba ka raba su da ƙananan shaguna, rubutu tsakaninsu ba ka raba su. Dole littafi na nan. Wancan mai shago ka ɗaura mai kayan 30,000, wancan dubu kaza, dubu kaza, duk da su za ka bi, tunda kasuwanci ne wanda ake juyawa tsakaninku. Suna maidowa, suna maida, suna maidowa, ana ba su, suna maidowa. In ka tashi sadda lokacin zakka ya zo, za ka ce mai shagowa ne a diba nawa ake bin shi a lissahi, duk da su za a gama cikin dukiyarka da sauran kayan shago da kenan, a maida su su koma kima kuɗi. Sannan ko nawa ne ka kasa su 40 ka ba da kishi ɗaya. Ka kasa 40 ka ba da kishi ɗaya. Wannan shi ne, kada a yi a ce a ai wancan bashi. A bashin wanda kake bi, in dai kana sa ran za a maido shi, yana cikin zakka. To wanda kuma shi kuma ake bin kawa, ƙila 30,000 ke isa zakka, shine nisabi masala. To sai ya zamo ana bin ka 30,000. Kana da 30,000 ta isa zakka, kuma ana bin ka 30,000, ba zakka kanka. Shi ma sai da sharaɗi. Amma kuma da zai kasance ana bin ka 30,000, kuma kana da 30,000 da kake juyawa, sai kuma nan gefe guda ashe ka sayi wasu garake ko ka sayi wasu dabbobi za su yi 30,000, a ka hidda zakka ta 30,000. Sai da suka biya bashin ka hidda zakka. A'a, ko kuma a'a, ana bin ka 30,000, a 20 ake bin ka, kai kuma nisabin zakka 30,000. To ga kuma da kada kaddara ta 20,000, to ka biya bashin 20,000, ila nisabin ya wuce 40,000, 30 ne amma kana da 40, to ka biya 40, wannan 20 da ta rage ka hidda na 20, na 30 ɗin. Wannan hanya duka biyu ce. Saboda haka kun ga ashe ma daman mutum na da wata ƙaddara, to zai cika da ita, ya haɗa, ya biya bashi, wanda suka rage in sun kai nisabi ya hidda zakka. Sannan wani abu da mukan yi saboda rashin sani, akwai wato dukiya ta ƙinya. Ka sayi wani abu ka aje dan gaba. Namiji ne ya sayi wani fuloti ko wata gona ya kewaye ta ya aje dan nan gaba in ta tashi wurin ya daraja ya yayyanka ya saida. Ko mace ce ta dunkule kuɗinta ta sai dinari da gwalagwalai ta aje dan nan gaba ita ma ta samu wani abu. To waɗannan duk da aka saida aka anshi kuɗinsu sun kai nisabin zakka, za a yi masu zakka ta shekara ɗaya, wa in makasa a awama, ko sun zauna shekara da shekaru. Saboda haka yanzu duk wanda ya zo yanka wata gona, Allah ya kawo mai shekara, sai wani kamfani ya zo, ko kuma gona da ba kowa kusa da ita, jama'a suka matsu, ko wani kamfani ya zo ya ce yana son ta duka, zai buɗe kaza, zai buɗe kaza, aka casa mai kuɗi, shi ko ya daɗe da sayan shi, to in an ba shi kuɗin zai hidda zakka ta shekara ɗaya. Ka san ko sai nadiran wasu ke wannan ko? Sai nadiran, haba malam, sai dai a ta yanka kuɗi sun samu, a jefa su cikin dukiya ya ta aiki kawai. Ko shekara nawa, radda duk ta buɗe shekara ɗaya za ka yi, ko shekara nawa ya zauna. Haka nan dukiya wadda aka ba da ajiya, akwai mutane da yawa har ma sai su riƙa ganin wai dukiyar da ke aje cikin banki, shi yasa da yawa 'yan boko ba su zakka, tana aje cikin, wai abin da tunaninsu ai ba juya ta ake ba.
Saboda haka shi ubangijin ma sun ɗauka haraji yake hidda masu. In ka yi kasuwanci, kamar yadda ake hidda VAT da tax, shi ne suka ɗauka. Dan da yawa za ka ji su ne ma tambaya, to dukiyar da ba a juyawa tana aje? A'a, ana mata zakka ita ma. Mai Mukhtasar yana cewa wa ta'addadat bi ta'addud mawdu'i, tana ninkuwa ita kau dukiya ajiya. Yadda ka san kana ma wannan noman, in ka ba da dukiyarka ajiya tana wajen wani aje, to in aka gano ma wasu shekaru daga sadda ka ba da ta ba kai zakka ba, to ko shekaru nawa ne za ka yi mata zakka. Amma banda la magasubatan, ya ce la magasubatan wala madfunatan wala da'i'atan. Waɗannan uku su za a yi masu suma zakka shekara ɗaya ɗaya. Amma wadda ka ba da ajiya, in shekarun nawa ta yi, to kowace shekara za ka hidda masu zakka. Saboda haka kuɗaɗenmu da ke cikin banki da muke ajewa, in dai sun kai adadin zakka, to mu yi ƙoƙari mu fitar da zakka. Ba wai sai ka hiddo ka yi business ba, madama ta kai yadda nisabin zakka, to dole za ka yi zakka. Wadda ake ma zakka shekara ɗaya, kamar yadda malam ya ce, la magasubatan, kamar yanzu sai kawai a ba wata ake ba, sai a ce wani kawai an ƙwace mai dukiya kuma ta kai adadin zakka, dukiya mai yawa ya rasa ta. Saboda haka dukiyan nan ba a gane ta ba, ba a gane wanda ya kwacen ba, sai da aka shekara 10 sannan sai aka gano wanda ya kwatan mai dukiya. Kwatar dukiyar nan kau ko irin yanzu a zamanance, shin physically aka ƙwace ta, shakalan aka ƙwace ta, kamar wani ya ƙwace ma ita, ko ko madmunan ne, ko ko yanzu da ana technology age, sai a shiga cikin internet, yan yahoo yahoo sai su tasarifi cikin network, sai su kwashe wa mutum dukiya kaf, su ɗure ta daga account ɗin shi zuwa wani account. Kun san dai irin yaudara nan da ake ta kuɗi ko? Sai a kwashe ta. To duk ɗaya ne, sai a ɗau shekara da shekaru ana ta searching, duk ya rarraba, ya sanar ma SSS, ya sanar ma wata wane ne, duk wata hukuma da take da alaƙa da financial crime, wadda ke kula da sha'anin laifuka na kuɗi, ita ma sai ta ci gaba ta kama bincike masala. To ba a gano wanda ya kwaci dukiyar nan ba sai bayan shekara 10 masala. Ana gano shi, aka matsai dandanan, yayi haka, yayi haka, da ya latsa wani abu kawai sai dukiyar ta dawo. Ko kuma physically din ne haka kawai, da ya ji an kulle shi, ya ji matsa, sai ya ce a jira ga dukiya ne zai kawo, sai ya maido dukiyar nan. To wannan zai zakka shekara ɗaya. Kun ga shekara 10 aka yi ko? Zakka shekara ɗaya kawai zai. Shi yasa malam ya ce la magasubatan. Haka nan wala madfunatan. Shi da kanshi ya ɗauki dukiya ta ya kai wani wuri ya rami ya rihe, sai wurin ya ɓace mai. Yana ta nema ina ne, alama ya sa aka tura alamai, ya kasa gane wurin, ya kiɗime. Shi ma aka shekara 10. Wannan ina ba da misali da shekara 10 ne mazuman har da haka. To shi ma bai gano ba sai ran nan Allah da ya nufi ya gane, sai wani ya ɓantalo wani wuri, ko kuma shi ya je garin dibe-diben shi, ko kuma ya dawo alawa aihi. Kasan kakan manta abu sai an ɗau shekaru, kuma sai ka ce kai, eh, ko ka ga wata alama. Yana kwantalawa sai ga tukanen da ya jera ya tsauna dukiya, ce yawwa, na gane dukiyata. Bayan shekara 10, shi ma zakka shekara ɗaya. Ko ko a'a, faɗuwa tai, shi ma faɗuwa tai dukiya, ya yadda dukiya mai ɗimbin yawa, yau daloli ne ta saraya aka rasa inda take. Shi ma sai bayan waɗannan shekarun sai ya ji ana cigiya, shi ma sai ya gano, to shi ma zai yi zakkar shekara ɗaya. Waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata mu kula da su, mu riƙa fitar da haƙƙin Allah.
Musamman wannan lokacin da ake ciki, mutane suna buƙata ba ƙoƙari a fitar da haƙƙin Allah. Bayan an yi taimako na musamman, kuma a riƙa hitar da zakka, ana bada ta yadda ya dace, kuma a riƙa haɗawa da tambaya. Malamai ga sunan barjat cikin zaururruka da wurare daban-daban, waɗanda wannan karatun nan bai isuwa sai dai a ɗan leƙa kaɗan. Magana sha'anin zakka abu ne mai yawa, saboda haka a fitar da ita yadda ya dace. Ina ƙara nanatawa, kada mutum ya sai gero ya bada, ko ya sai butoci da tabarmi ya aika masallaci. Ai dama dai na Allah ne, bari a bashi. A'a, shi Allah ya san nashi ne, ya ce ka ba bayan shi. Dan me kuma za ka yi wani wajen da su? Ko ka je ka fenta masallaci. Duk wannan abubuwan suna nan ana ta yi. Kuma shi ilimi da kake gani, wani abun in bai zo gare shi ba haka zai ta yi, kuma bai tambayawa. Dan wannan ba abun mamaki ba ne. Wani mutum na haɗu da shi muka tare, ka san in kana ɗawafi Maka, to akwai wanda za ka ga alaƙa ta ƙullu wurin ɗawafi kai da shi. Duk sanda zan kewaya, tare muke kewayawa, tare muka fara, tare muka abun nan. To sadda muka fara, da ya tafi ban san yadda aka yi ba, sai na ga yana dawowa haka yana kewayewa. Sai nake tambaye shi, a'a, idan muka tai muka dawo, ina gaban shi haka, to sai in ga ya dawo gabana. Tambaye shi, ashe da ya zo shi ke wajen Hijir Ismail ɗin nan sai kutso ta ciki kawai, shortcut ko? To shine sai na ce, a to kai ba bayan abin nan mun zo muna addu'a mun gama. Ya ce ai ka ji inda nake kutsowa. Ya ce to, na ce to gaskiya ka koma ka sake shi. Ya ce ko malam? Na ce ƙwarai ka. Na gaya mai, ya ce ka wallahi tunanina bai taɓa zuwa. Ya ce kaga wannan hajjin ta shidda ce, duk haka nake yi, duk haka yake yi. Allah ya sa ba a taɓa katari ba. To wani abu za ka gan shi kaɗan, amma jahilcin shi na nan tare da mutum, ko ba zai taɓa gano ba da Allah ya hukunta sai ya gano abu kaza ne. To yanzu wannan zakkan ma in tabbatar muku wanda suke yi da yawa, ai akwai mutane da in kana da sani da sha'anin zakka, almajiri da ya diba za ka ga ko bai gaya ma dukiya ta ba, ka san ya isa ya hidda zakka, amma baka taɓa jin ranar zai ce ka ji an ce yau ga kwabo ya ba wani ba zakka. To ya ake da ita? Kai ka san cikin geron nan suke nutsuwa. To wannan ina ƙara nanata don taimakon juna, domin ai yahi a taimake ka da ka yi abu bai ba. Shi ko ai fa'ida ake so ka samu falalan zakkan nan tun daga ma'anarta. Ai ma'anar zakka tsarkake dukiya fa ne, kamar tuwayenka ne ya datti, ka sa ainihin abin wankewa kilin ka wanke ya karkar karkar. To duk sanda ka hidda zakka, to ka wanke wannan dukiya daga dauɗa. Shi yasa sayyidina Rasulullahi da ƴan gidan shi ba sa cin zakka, domin ƙazanta ce. Yaushe wani zai wanko ƙazanta tai? Eh, ko wanki muke yi da kai, ina wanki ya zan sai ruwan da ka ɗauraye na dauɗe da ka ji an ce zubo man na, ai ka san an gajiya ko? Sai ruwan da ka wanko sai in ce da Allah ɗan zuba mu tsummana nan, to ka gaban da na sabulu kenan. To wanda ya ɗauko zakka ya ba annabi sadaka baya ci, domin ƙazanta ta ce ya wanko shi, kuma manzo Allah yana hiye da kowa. Eh, shi yasa Ahlul Baiti tun daga shi sai na Rasulullahi ba su cin sadaka. Eh, ba su cin sadaka, zakka ma ba su ci, domin sadaka ce. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Wannan ainihin ɓangaren nan kenan. Akwai daga cikin bayanan da ake ta nema na zaman da aka yi. Kamar yadda aka sani, daga shekara da ta gabata ana yin zama a wannan masallaci mai tarin albarka da wasu wurare ƙarƙashin majalisar shura da wasu ma ƙungiyoyi daban-daban, wanda ko'ina Kowace ƙungiya kuma za ta zauna, akwai wakilci na can da can, wanda majalisar shura an sani ƙarƙashin jagorancin shi a Sheikh Malam Mustapha, limamin wannan masallaci. To wannan ainihin ƙungiya take da sauran manya-manyan malamai waɗanda suka tahi da waɗanda ke nan. Da tana ƙarƙashin Sheikh Imam Malam Abati, wanda dalilin tahiya ta sosai ri'asa ta dawo. To akan yi zama tun daga bara, Allah ji kan liman labaran, da shi aka fara wannan zama, wanda har yanzu ina kallon irin gudunmoyin da ya bada cikin zantuttukan shi da makamantan haka. To akan zauna lokacin da aka ga sha'anin sadaki al'amarin ya ta iyakai, domin siyasar duniya ta shigo cikin sha'anin dinari da kuma dala, wanda ko wannan satin duk mai bibiyar kafafe da suka shahi sha'anin kuɗaɗe da juya su, to za a ga cewa yanzu dinarin ma sun kama ɓoye shi. Dama ana son abu ya tsada, to sai a ɓoye. Yanzu saye suke suna ta ɓoyewa su can ƙasashen da suke ta'ammuli da shi sosai. To in an ɓoye shi saboda dala ta ƙasa haka kaɗan, to sai aka koma dinarin. To shi yasa zaka ji abin yana ta tahiya. Sadaki ka ji ya tahi 150,000, zakkai miliyan sha kaza, diya kaza, miliyan 100 da wani abu haka za ka ji zakka, don ko diya ba a magana. To malamai sun dibi irin wannan siyasai da wasa da dukiya da ake ta yi, domin su can sama in ka tahi ma za ka iske wata caca-caca ce suke yi tsakaninsu da kuɗaɗen. Har wannan irin su kiriptan nan da ake, duk wannan abubuwan da kaga ana yi, kai ta girgiza hannu ko kai wani abu, lambobi na ta watsar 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 suna ta tahiya, wanda duk kake ƙalƙashin shi, shi kake ta ƙara ma point. Shi kuma can in point ɗin shi ya kai, in ya ci sai ya ɗan yarho ma daga can, in ya yarho duk sai a samu. Saboda haka da kaga an yarho ma, to kamfanin da kake da ogan da kake ƙarƙashin shi can saman manyan dakaran ya ci, da ya ci sai ya yarho. Tunda ai ka san ba kanwa ka saida ba ko? Eh, ba kanwa ka saida ba. In an ce nemo mi ka saida ba ka iya gane abin. An dai sa ka girgizi girgizan hannu da ɗaukar kofi da ɗaukar shara da tahiya ƙasa ma ba gaira ba dalili, ka kewaye gari, lambobi na ta yi. To haka suke ta siyasa su can, kamar dai da aka san shaya. Yanzu kaga mutum ya faɗi rigim, an kwasa an OPD waya, shaya ta faɗi, ana ta mai dividend, yana ganin kuɗi himili ga suna, ta ce haba ta faɗi, sai ya gan shi da ‘yan kwaimakwaiman kuɗi da rahima abin nan baksin da rahima ma'aduda, ‘yan dirhamomi, za ka ga mutum sun koma. To haka wannan abin ya yawa, shi yasa malamai suka zauna aka tattauna, aka ga cewa to wai zinari shi kaɗai ne kuɗin da Allah maɗaukin sarki ya ambata a yi amfani da shi? To sai aka ga ga ayar Ƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake cewa wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah ulaika lahum azabun alim. To ashe wannan ayi madalulin ta ya nuna ba kuɗi dinari ba kaɗai ne kuɗin musulunci, ashe fidda ma na ciki, wato ita ce azurfa. To kan wannan ne malamai suka ga cewa lalle ya kamata a zauna a samu mafita don a samu sauƙi na abubuwa dangane da ita azurfai. To wannan ma lokacin kamar shekarar da ta gabata, to an zauna, duk da dai gaskiya kusan aikin duk bara waccan aka yi shi, wannan kawai ɗorawa aka yi saboda an riga an gano aune-aune na ma'aunin azurfa tuni. To wancan zaman da aka yi shi aka tattauna, aka ba harshe kashi sosai, saboda an lura ma wasu daga cikin 'yan uwa musulmi sun fara da'awar cewa suna kawo wasu hadisai cewa ai sadakin ma ba wani abu bane.
Tunda an ba wata mata ainihin alkama tahi guda, an yi kaza. A wani malami ana zaman ya ce, in haka ne, in aka ce tahin alkama da an miƙa sadaki ne, to lalle kau matasa wani zai sayo buhun alkama, ta yi tsiya ya ce zan sake ki, ga alkama ta nan. Aka yi ta dariya. Kuma komai na iya faruwa, saboda wasu ta jawo waɗannan hadisan. To sai aka je aka ƙara diba, aka ce a koma ma hadisai a gani, shin in ka ji hadisi ya yi magana kan sauƙin abu, menene mafahumi? Domin wani lokaci kawai mukan karanta nasi mu kalle shi a haka, to sai an bi mafahumin zancen da magabata yadda suka kawo shi. Daga cikin wannan lokaci akwai hadisan da aka yi wasu suka ta jawowa, suka ce lalle a sauƙaƙe iyakar sauƙaƙewa a wo ƙasa, irin su hadisin man a'ada fi sadaqi imra'atin sawiqan aw tamran faqad istahalla, wanda ya ba da ainihin gari ko kuma dabino a cikin sadakin wata mata, shikenan ya halitta aure, ya halitta masa ya aure ta kawai, ya halitta masa ya take ta. To wannan mafahumin wannan hadisin abin da yake nunawa, ba yana nuna a ba da tahi na tamra ko dabino ko wani gari. A'a, abin da mafahumin manzon Allah yake nufi, ana iya yin sadaki da abin da ba kuɗi ba, shine mafahumin zancen. Wato ana iya yi da urula ko ƙaddara, kamar yadda muke cewa ko ana iya yi da ƙaddara, ana iya yi da ƙaddara. Haka nan hadisin ajaza nabi sallallahu alaihi wasallam nikah imra'atin ala na'alaini, manzo Allah ya jaza auren wata mata, ya halitta shi da aka ba ta takalma akan takalma. Da yawa wasu ta kawo wannan, ko takalmi ka ɗauka ka ba da yayi. To shi mafahumin zaman a lura an yi shi ne ana son a kawo wata mahita, ba a wulaƙanta sadakin ba, kuma ba a tafi aka tsawwala shi ba, saboda ko ina akwai matsala. In ya tsawwala, menene illa tsawwala shi? To ai wani na nan ya rabu da mata ta, ga 'ya'ya, ana son a koma, shi kuma jari ne, kila kayan gwari yake saida ko kuma wata sana'a, jarin shi bai wuce 20,000 ba da biyar, yana jujjuyawa. Ga matar shi kuma ga 'ya'ya suna son su koma, kuma suna waya, an ce kuma sai ya kawo 150,000, shi kuma jarin da yake juyawa bai kai haka ba. Sai a yi ta jira sai ya kawo. To nan ɓanna na iya shiga, suna iya ta waya su ta gewayewa su ta ɓannarsu. To kun ga dole a dawo a samu mafita. To haka shi kuma wancan in an kai shi an nukurkushe shi aka ce a riƙa yi da takalma da tahin alkama, shi ma akwai matsala, za a ta wulaƙanta auren, za a ta wulaƙanta matan. To sai aka zama a samu mahita. Shi da wannan hadisi na na'alaini shi ma duk in an diba Subulus Salam, an diba irin su sharhin Bukhari, to za a ga cewa shi wannan hadisin ma malamai suna da zantuttuka a kan shi. Akwai wani mutum da ake ce Asim, munkirin hadisi ne, ba a karɓa hadisin shi, wanda a imma baki ɗaya sun tafi ba an sa hadisin. Kun san akwai mutanen da ba an sa hadisin su, kamar su irin Ibn Ishaq. Duk hadisin da ya shahi farilla ko haramun, a ce abu haramun ne ko wajibi ne, ba an sa hadisin su. Ana karɓa hadisin su kawai wurin labaran yaƙi ko sira. Duk wani abu iya subut wanda ya shahi zatin Allah ba an sa hadisin su dan a tabbatar da gaskiya. Amma wajen tarihi, wannan shi tarihi ai kun ga shi ba abu ne wanda za a ce a kawo wajibci ciki. Tarihi shi yana da zantuttuka, dama shi ma abucin zantuttuka ne tarihi. Idan wani ya zo baka tarihin Katsina yanzu, ka je wajen wani tsohon, abin da zai gaya ma daban. Ana iya samun aƙawali wajen tarihi, akwai zantuttuka da yawa. To amma abu a ce Allah ya ce, to akwai waɗanda ba an sa hadisin su. To shi ma wannan Yana daga cikin wanda ba an sa hadisinsa, wanda a imma da dama sun tabbatar da haka. Daga ciki akwai Imam Malik, akwai Bukhari, akwai Ibn Mu'ayyan da sauransu, sun tabbatar cewa ba an sa hadisin Asim. Saboda haka maimakon a ce a bada takalmi guda biyu, to sai waɗin takalman wato special takalma ne. Tunda yanzu ana samun takalmi na kuɗaɗe da yawa bila adadin. To wannan ai, amma mujarradin silifas haka kawai a ce a ɗauki na baki matsayin sadakinki, to wannan wani ma na iya sau jikar abu na ɗin leda guda ta silifas ɗin ya aji. Ya ce to in kin yi gargada ga abu nan aji, ta hi wata ta zo. Ɗan adam. Haka nan an tattauna kan hadisin Sahal. Nan ina kawo wannan ne a san cewa an tattauna sosai, wanda manzon Allah ya ce iltamis walau hataman min hadidin. To shi ma wannan da an diba malamai masana hadisi abinda suka tahi, shi hadisin shi ma ba yana nuna wulakantar da sadaki ba, shi ma akwai zantuttuka kan shi. Da aka gama zantuttukan duka, wasu suka kawo suka ce kai aka rasa ya za a ce khususiyar manzon Allah ce. To kuma sai ka ce yaya? To amma daga cikin zantukan mafahumin hadisin shi kuma yana nuna ba a aure kowane ne kai ba a yin shi kyauta haka, sai an ba da wani abu. Tunda ai kaga shi Sahal din, je ka kawo kaza, ya ce bai da shi, je i kaza, ya ce bai da shi, sai da babun babun tatai annabi ya ce je ka nemo ko da zoben bakin ƙarfe ne. To hadisin mafahumin shi yana nuna ba a sadaki, ba a aure haka nan sai an bada. Kai ko ɗiyarka ce baka isa ka bada ta haka nan ba, ko da ake cewa ‘yar sadaka, ba wai sadaka ba, sadakin ne aka yi sadaka. Sai ka ko ka bashi kuɗin ya bata, ko kuma kai ka ce ɗiyarka ce, kar ka kawo sadaki na biya ma, to an so kuma ka ɗauka ka ce mata ke ga sadakinki na wajen wani. Ba ita aka bada sadaka ba, me aka bada sadaka? Sadaki. Kaga dai an dai bada wani abu, saboda shi sadaki haƙƙi biyu ke cikin shi, haƙƙin Allah. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihila. Ku ba su sadakin su, inji Allah. To wannan shine dalilin zaman da aka yi, wanda kuma malamai a ƙarshe dai duka na mazhabobi sun tabbatar cewa sadaki ana son a yi shi da abu wanda yake mai ƙima, baya halitta ga abin da baya da ƙima. To kuma in ya tafi yana da ƙiman nan kuma ka a tsawwala. To kamar yadda na gaya muku, wannan siyasa ta kuɗaɗen duniya ita ta jaza haka, kuma sai aka ɗauki azurfa. To da aka tafi bincike wajen azurfa, sai aka gano awanta ita azurfai yana nan har yanzu 2.90925. To shi kuma dirhami 3 shine rubu dinar. Tunda an ce rubu dinarin shine sadaki, to sai aka gano dinari ɗaya yana ba da dirhami nawa? Dirhami 12. Kamar yadda Imam Malik ya ce, aƙallu sadaqi ma tuqda'u fihi al-yad rubu dinarin aw salasat dirahim. To wannan kan salasatu dirahim din su aka tafi aka bibiya, sai aka gano a awon dirhami a gurguje to zai ba da 36,000. Wannan shine aƙallu sadaq. Kuma ba cewa aka yi ba sai ya dole kowa ya zo haka zai bada. Aƙallu, wato kamar a faɗi wani mahwara. Saboda haka wancan da bai da yadda za yi, ga yana son ya koma da matashi ko yana son yi aure amma bai da abin, to dole ne in zai ba da sadaki to ya su kai 36, kuɗin su kai 36. To wannan shi ne ba. Amma in ba haka ba, ai za ka ga mafi yawanci ko satin nan, satukan da suka bata kayan azumi, na ɗaura da 100 Na ɗaura da 120. Amma haka su suka ƙulla suka iya, za su iya, domin dama la hadda li aksar sadaq, ai ba haddi. In aka zo ma aka ce trillion za ka ba da, falillahi alhamd. To amma dai farko dai initially a san ga shi ne aƙallu sadaki, tunda Imam Malik shi ya fara fidda aƙallu sadaq, saboda wancan hadisi na Bukhari da aka yanke ma wani hannu, sai Imam Malik ya kiyasi fi mijanin, wani sa'i da aka sata, aka gane an satai, manzo Allah ya sa aka yanke hannu da rubu dinarin. Imam Malik ya ce to tunda dai rubu dinarin shine abin yanke hannu, to tsoka ma ai ba a ta halitta sai da rubu dinarin. Shi ma sai ya ɗauki nan ne kiyasi, domin da hannu da kwanciya da mace duk magana tsoka ce, ɗan adam ne. Wannan shine kiyasin Malik. To kuma aka tahi diba da yadda muke bisa a mazhabi na Imam Malik radiyallahu anhu. Saboda haka bisa wannan awon zakka sai ta ba da dirhami 200, sai ya ba mu 2,400,000. Wannan shine abin da ke isa zakka, 2,400,000 bisa awo na azurfa. To kaga nan ma an samu sauƙi, dan na tabbata duk wanda an aka bi wannan, wanda bai hidda zakka sai ya hidda. Mutum nawa ke da miliyan 2 a ji da 400 ko fiye da haka bai taɓa hidda ba? Akwai da yawa wanda ba su taɓa hidda zakka ba, wannan lokacin sai hidda. Kaga dukiya za ta ƙaru a tsakanin mutane ke. Saɓanin a ce sai ka mallaki miliyan 10. Na yanzu nan maganin ma da nake, na san wani har ya ji ma ya ma ƙagara a sallama sallah ya je ya hidda, tunda ya ji an haɗo gidan. Akwai su da yawa suna nan. 2,400,000 ita za ka kasa 40 ka ba da kishi ɗaya. Za ka ga ƙila wasu 60,000 ne ko da wani abu. Suna nan da yawa cikin bankuna, za ka ga miliyan 3, miliyan 5 ga suna. Amma in aka bi wa'in dinarin da shi aka bi, ba ranar za a hidda zakai. Wannan ainihin shi ne. Saboda haka waɗannan su ne abubuwan da aka hidda tare kuma da tunanin da aka yi. Kuma ina tabbatar muku wannan lissahin da aka hidda, har jihar Kano baki ɗaya a ƙarƙashin jagorancin Chief Imam nasu, Malam Adam Batsari, wallahi sai da yawo bayani na musamman na godiya da Katsina, ya ce Katsina ta hiddo su. Kun san ko Kano sun hidda, su bai kai ma 31 ba, 20 da wani abu. Akwai wanda malamin nan Sheikh Ibrahim Khalil Stockholm ya hiddo. Su ma dinarin shi ake bi, dirhamin shi ake bi, awo awo. To da yake shi ma awo awo ne, kuma ce abin nan ne, kuɗi kuɗi ne. Akwai na Misira, akwai na Bagadaza, akwai na ina ne. To mu mai kyan shi aka samu aka ce aka yi awo kan shi. To ko Kano sun yaba wannan. Haka kuma na je wani taro da aka yi Kaduna, kwanan mu biyu can, tare da sarkin musulmi da Shehun Borno da sarakunan nan. Da na ba ma nema aka tambaya ta aka yi, suka tambaye ne musu bayani. Sun na'am shi, haka wancan dinarin suke bi. An yi wani pre Ramadan lectures da aka yi gab da azumi, kwanan mu biyu can. Wallahi dukkan ƙasashen mu nan da suka ga wannan sun yi na'am da shi, kuma suka samu natsuwa. To wannan shi ne. An ji na zakka, an ji kuma na ainihin yanke hannu da sadaki 36,000. Diya kuma ita za ta baka miliyan 144. Miliyan 144 shine diya. Miliyan 144. Wanda in ka zo ka koma dinarin can, to za ka ga kuɗin ba haka ba ne. To saboda haka wannan shi ne a gurguje irin mulahazar da aka yi. ‘Yan uwa, sai mu dage cikin hidda haƙƙin Allah. Kuma wannan lokacin mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In wannan lokacin ya zo, manzon Allah yana yin kyauta fiye da kima, fiye da yadda baka zato.
Amma aka kwatanta shi cewa ya yi iska irin mai sanyin nan wadda ake aikowa ta asuba, yadda za ta yalwaci gidaje gwanin daɗi. To manzan Allah ya hita kyauta. Baiwan manzan Allah ta yi wannan iska. Ko baiwar da za ta yi wannan iskar rihul mursala, to kako ai ba a magana. To saboda haka a yi amfani da wannan dama a taimaka ma al'umma. Kai da Allah ya ba, kai ƙoƙari ka taimaki ‘yan uwa musulmi. Abinda Allah ya baka, ko baka kai ka isa hidda zakka ba, to abinda Allah ya baka ka ba ‘yan uwa musulmi. Maƙwabta marashi ka ɗauka ka bashi, wanda ka hi ka ɗauka ka bashi. Wallahi da wannan watan ake tserewa wajen ba da abin hannu. Muna da al'ada a ƙasa Hausa, wani da ya hidda zakka bai ƙara sadaka, bai ƙara kyauta, a ya dai hita. A'a, fuqara wal masakin na nan sai ta ganinka, kuma Allah ya baka wakilci. Allah shi wani alganiyu, sai ya tsago daga sunan shi sai ya ce na naɗa ka ganiya. Saboda haka kai wakili na ne. Da Allah ya baka kuɗi, wakilin Allah ne kai, ka ɗauko ka ba mutane. To a riƙa kyauta da sadaka da wannan yanayin da ake ciki. Muka yi wannan mai tawassuli, Allah ya ije mana abin da muke fama da shi. Duk abin da ya wayata gare mu, Allah ya sauƙaƙe mana shi. A lokaci yayi ko? To da wannan nake gani zan takaita a nan. Abin da muka ji, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Allah ya sa mu gama duniya lafiya.
Bara addu'o'i.
Masu bara addu'o'i daban-daban bisa buƙatu daban-daban, Allah ka san mu, ka san abin da ke cikin cikunan mu da cikin zukatan mu. Duk abin da ke tare da mu, Allah ka sani. Allah ka biya mu kowane buƙatun sa na alkhairi. Bi jahi sayyidil anami wa bi sirri bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka da alheri.